A cikin shirin za a ji cewa zanga-zangar gargaɗi da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta kira na ci gaba da gwada a faɗin Najeriya. Inda a wannan karan za mu leƙa yankin arewa maso yammacin ƙasar da yankin kudu maso kudu, har ma da yankin Niger Delta domin jin halin da ake ciki. Sai kuma shirin Allah ɗaya gari bamban da Ramatu Garba za ta kawo mana, amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Talata ne shugaban Amurka Joe Biden ya jagoranci shugabannin majalisar dokokin ƙasar domin wata tattaunawa a fadar White House, a daidai lokacin da aka ƙara azakaimi domin tabbatar da samar da biliyon daloli a matsayin tallafi ga Ukraine, daga nan kauce ma yiwuwar rufe ayyukan gwamnatin Amurka. An bayyana waɗanda suka shirya tsab domin waɗanda suka shiga cikin tattaunawar da suka hada da shugaban masu rinjaye a majalisar dattijai Chuck Schumer da shugaban marasa rinjaye Mitch McConnell, sai kakakin majalisar dokoki Mike Johnson da shugaban marasa rinjaye Hakeem Jeffries. Majalisar dattijan mai rinjayen 'yan Democrat ta amince ba tare da bangarancin siyasa ba da kudirin da ya amince da samar da kuɗi dala biliyan 95 a farkon watan nan, da ya ƙunshi dala biliyan 61 ga Ukraine da dala biliyan 14 ga Isra'ila. A wani labarin makamancin wannan, shugaban Amurkan Joe Biden ya bayyana fatan ganin cewa an samu sabon tsagaita wuta a Gaza daga nan zuwa farkon mako mai zuwa, a yayin da wakilai daga ƙasashe da dama ke aiki domin ganin an dakatar da faɗan a farko-farko tun daga watan Nuwamba. Biden ya shaida manema labarai a birnin New York cewa mai bashi shawara kan al'amuran tsaron ƙasa ya shaida mishi cewa ana gab da cimma nasara. Biden din ya kara da cewa ba a kai wurin ba tukunna, amma ana fatan za a cimma tsagaita wuta zuwa ranar Litinin mai zuwa idan Allah ya kai mu. Tuni dai masu shiga tsakani ke ta kai komo na ganin cimma yarjejeniyar tsagaita wutan na makonni 6 a faɗan da ake yi. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi dakarun Isra'ila da laifin datse hanyar da ake bi wajen fitar da marasa lafiya daga Gaza zuwa wani asibiti da ke yankin birnin Rafah da ya iyaka da Masar na tsawon sa'o'i a ranar Lahadi. Mai magana da 'yan ofishin Jens Laerke ya faɗa a ranar Talata cewa an datsa hanya ga wani jerin motocin ɗaukar marasa lafiya da ke ɗauke da marasa lafiya su 24 da suka hada da wata mace mai juna biyu da wata uwa da jariri daga asibitin Al'amal da ke birnin Khan Yunis. Bayan tabbatar da aiwatar da duk wani shirin da ya kamata akan ma'aikata da kuma motoci da tare da ɓangaren na Isra'ila, sai gashi dakarun na Isra'ila sun datse hanyar da ayar motocin na Majalisar Ɗinkin Duniya ke bi. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Talata ne wata kotun shari'ar cin hanci da rashawa a Pakistan ta ce ta samu tsohon firaministan ƙasar Imran Khan da mai ɗakin shi da laifin karɓar wani fili a matsayin cin hanci a yayin da yake ofis. An da ya gudanar da shari'a ne a kudindine a wani wurin da ke cikin gidan yarin da ke kusa da babban birnin ƙasar Islamabad, inda Imran Khan ɗin ke zaman jarun na tsawon lokaci tun watan Agustan bara, biyu bayan ɗaurin da aka yi mishi kan tuhume-tuhume da dama da suka hada da wawure kuɗin ƙasa, fitar da sirrin ƙasa da auren yaudara. Jam'iyyar tsohon shugaban Imran Khan ta Pakistan Tehreek-e-Insaf ta yi Allah wadai da hukuncin na yau na Talata, tana mai cewa ma'auratan sun yi ikirarin cewa ba su aikata ko ɗaya daga cikin laifuffukan da aka tuhume su ba. A ran Talatan nan ne dakarun Ukraine suka ce sun harbo jiragen Rasha marasa matuƙi su 11 da wasu makamai masu linzami na Rashan da ta kaddamar da wani hari da su a cikin dare. Dakarun sojin saman Ukraine sun ce Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuƙi har guda 13 da makamai masu linzami biyar a hare-haren da ta kai a baya-bayan nan, tana kaikaitar yankunan Kharkiv, Sumy da sauran yankuna. Ba a dai samu labarin jikatuwa ko rasuwa ko wata barna ba a sakamakon harin.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madala. Rahotanni daga shiya arewa maso yammacin Najeriya na nuni da cewa zanga-zangar lumana da ƙungiyar kwadagon ƙasar ta gudanar a yau ba ta yi armashi sosai ba.
Musamman a jihohin Kano, Jigawa da Katsina da Kebbi da kuma Zamfara. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
A jihar Kano, 'yan kwadagon sun yi tattaki zuwa gidan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugabansu Kwamar Kabir Inuwa.
Gwamnatin nan kafin ta hau ta yi alƙawarurruka da dama. Na farko, ta ce za ta sama wa matasa aikin yi, za ta sauƙaƙa wa talaka rayuwa, za ta buɗe hanyoyin kasuwanci, sannan kuma ma'aikata su ma za a yi musu wani package wanda za su ji daɗi. Amma daga ciki ai kaga babu ko ɗaya. Talakan Najeriya yau ba zai iya ciyar da kansa so ɗaya ba ma, ba ma so uku ba. Akwai waɗanda suke bi su nemo dusa a wara su ci, akwai waɗanda suke bi su ɗauko abin ga ƙanzo su ci. Talaka kenan shi ya bayar kuma shi yake shan wuya. Su suka zaɓa kuma gashi nan ana gasa su.
Kwamar Maimuna Garba kenan, mataimakiyar shugaban ƙungiyar kwadagon ta NLC reshen jihar Kano. Shugaban ma'aikatan gwamnati Abdullahi Musa shine ya karɓe su a madadin Gwamna Abba Kabiru Yusuf.
Ana ta tsari daidai da wannan wata mai albarka da yake tahowa, watan Ramadan. Ofishin SSG da sauran offices ana nan ana ta planning da za a fito da abubuwan da za su kawo sauƙi ga wannan raɗi da mutane suke ciki.
A jihar Jigawa kuwa, 'yan kwadagon ba su kai ga miƙa saƙonsu ba ga gwamnatin jihar. Al'amarin da wasu ke alakantawa da ƙarancin fitar mutane, amma shugaban kwadagon a jihar ta Jigawa, Kwamarar Sanusi Alasan Mai Gatari, na cewa.
Kasancewa yau muka fara, sai muka ɗauki yau a matsayin ranar da za mu yi. Mun ka fito daga inda muka taru a gaban university ta ABUD. Ga ABUD sai muka taho kuma nan main office ɗinmu. A nan muka yi lecture, muka sanar da mutane wannan purpose na wannan dalili na yin wannan zanga-zanga. Kuma a gobe idan Allah ya kai mu, ita ce ranar da za mu tafi domin mu meka korafe-korafenmu a gurin gwamnati.
A jihar Zamfara ma ranar farko ta zanga-zangar 'yan kwadagon ta fuskanci rashin fitar jama'a, sai dai sakataren NLC a jihar, Kwamar da Ahmad Gusau, ya yi tsokaci.
Ita kalma ta kwadago, ai dan kabu kabu dan kwadago ne, mai keke napep dan kwadago ne, mai toya kosai a bakin titi dan kwadago ne, so duk wayanda suka zo ayan kwadago ne.
Ko da yake 'yan kwadagon sun mika rubutaccen takarda ga mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Umar, amma rahotanni sun ce babu wani armashi dangane da yadda al'amura suka wakana a can. Sai dai a jihar Sokoto, bayan tattaki da 'yan kwadagon suka yi, shugaban ƙungiyar NLC a jihar, Kwamar da Abdullahi Aliyu, ya ce.
Kuma mu yi matuƙar farin ciki yadda kun kai to kun kai comply ga wannan abu protest da aka yi. Wannan zanga-zanga ta ƙunshi komi da tsaro da tsadar rayuwa da tsadar abinci da rashin kuɗi ga jama'a da kashe-kashen mutane da ke nafas kai.
A iya cewa dai ranar farko ta wannan zanga-zanga bata samu tagomashin da ake zato ba a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, musamman la'akari da yadda mutane suka ci gaba da zirga-zirga a titunan birnin Kano da na Katsina da Sokoto da sauran garuruwa na shiyar, duk da cewa suna korafi game da tsadar rayuwa. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. To daga yankin arewa maso yamma sai mu leƙa kudu maso gabas da kudu maso kudu, inda rahotanni ke nuna da cewa zanga-zanga ta yi tasiri sosai, ko in ce ta yi armashi sosai. Wakilinmu na yankin Najeriya, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da wannan rahoton.
Zanga-zangar gama gari ta ƙungiyar kwadago ta ƙasa da ta fara gudanarwa kwanaki 2 daga yau zuwa gobe, za a iya cewar wannan zanga-zanga dai ta samu karbuwa a jihohi daban-daban na ƙasar, musamman ma yankin kudu maso kudu da kuma kudu maso gabashin ƙasar. A jihar Rivers, 'yan zanga-zangar sun hau kan titin Aba Road suka nufi gidan gwamnatin jihar ta Rivers, inda kuma daga bisani suka nufi titin Masquerade, inda hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar Rivers take. Zanga-zangar dai ta gudana cikin kwararan matakan tsaro ba tare da jikkata wani ba ko kuma salwantar rayuka. A jihar Bayelsa, zanga-zangar ta gudana cikin kwararan matakan tsaro, inda kuma ma'aikata maza da mata suka fito kan titi suka ci gaba da yin wake-wake kan cewar yunwa ta ishe su da fatara da talauci da kuma rashin abinci. Da haka kuma na ji ta bakin wani ɗan zanga-zanga, ya ce.
Eric Eweke is the name. Yeah, actually in Bayelsa here, the NLC and other bodies peacefully marched to the.
Yana cewa ne, sunana Riki Wike, ya ce mu a jihar Bayelsa, shugabannin ƙungiyar kwadago da abokan tafiyarsu, wato sauran kungiyoyi, sun gudanar da zanga-zanga da jerin gwano Zuwa gidan gwamnatin jihar ta Bayelsa tare kuma da rakiyar dimbin jami'an tsaro, inda nan take suka gabatar da jawabai ga 'yan ƙungiyar ta kwadago, kuma kawo yanzu babu wani tashin hankali a jihar ta Bayelsa.
Everybody is going about his normal business.
Yankin kudu maso gabashin Najeriya kuwa, inda kabilar Ibo take, ƙungiyar nan ta Ohanaeze Ndigbo da ƙungiyar nan ta 'yan bindigar IPOB a baya sun yi shelar cewa kada 'yan yankin na kudu maso gabashin ƙasar su fito su gudanar da zanga-zangar. Zanga-zangar dai ta gudana ta kwarya-kwarya a jihohi biyar na yankin kudu maso gabashin Najeriya. Comrade Ifeanyi Iwuguma shine mai magana da yawun ƙungiyar kwadago ta ƙasa.
It was peaceful. In the morning, we gathered our Labour House after address. The police were.
Yana cewa ne zanga-zanga ta gudana a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya da safiyar yau, kuma mun ɗunguma ne daga hedikwatar ƙungiyar kwadago ta ƙasa a jihar ta Imo zuwa fadar gwamnatin jihar Imo tare da rakiyar jami'an tsaro na farin kaya da sauran jami'an tsaro na 'yan sanda, kuma an gudanar da zanga-zangar ne cikin kwanciyar hankali. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ce ta kasa ta tsare domin tabbatar da cewa an gudanar da zanga-zangar cikin kwanciyar hankali. ASP Henry Okoye shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Imo.
We were able to control the NLC protest in Imo.
Yana cewa ne an gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na jihar Imo cikin kwararan matakan tsaro, kuma mun samu haɗin kan 'yan ƙungiyar kwadago, muna gode musu.
And reach agreement with them on how to go about the protest peacefully without leading to any breakdown of law and order.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
To a gaida Lamido Abubakar Sokoto, yanzu kuma sai mu sauka a jihar Oyo, inda gwamnan jihar ya yi maraba da masu zanga-zangar tare da alkawarin mika korafinsu ga shugaba Tinubu. Daga Ibadan ga rahoton wakilinmu Hassan Umar Tambuwal.
Ƙungiyar kwadago ta Najeriya reshen jihar Oyo ta bi sawun takwarorinta na sauran jihohin ƙasar ta shiga zanga-zangar gargaɗi na kwanaki 2. Ma'aikatan masu zanga-zangar lumana dai suna ɗauke ne da kwalaye masu rubuce-rubuce iri daban-daban kamar "Muna jin yunwa", "Akwai tsadar rayuwa a Najeriya", "Shugaba Tinubu a maida tallafin mai" da dai sauransu. Suna tafe suna rera waƙoƙi. Shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Oyo, Comrade Kayode Martins, wanda ya jagoranci zanga-zangar, ya ce rayuwa ta yi wuya a Najeriya saboda tsadar kayayyakin masarufi.
Condition of living in Nigeria as of today is nothing to write home all about. Our take-home salaries can no longer sustain a man.
Comrade Kayode Martins ya ce tsadar rayuwa ta yi yawa, babu sauƙi, albashin ma'aikata baya isa, jama'a na cikin kuncin rayuwa, ya kamata gwamnati ta duba lamarin da idon rahama. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, wanda ya shiga cikin zanga-zangar, ya ce masu zanga-zangar suna da damar yin zanga-zanga, kana zai miƙa wa shugaban ƙasar Najeriya wasikar da ta ƙunshi bukatunsu.
Protest is their right, and the letter they gave to me, I will pass it on to the president.
Dr. Aminu Idris na Jami'ar Gwamnatin Tarayyar Najeriya da ke Gusau a jihar Zamfara, masani kimiyyar siyasa ne a Najeriya.
Alhassan, kamar da muka sani dai, dokar ƙasa ta ba 'yan ƙasa dama su gudanar da zanga-zanga ta lumana, kuma hukuma ta da haƙƙin ta kare su su gudanar da wannan zanga-zanga cikin lumana. Kuma ina ganin ba laifi ba ne ga irin halin da 'yan Najeriya suka samu kansu na su zo su yi wannan zanga-zanga domin nuna ma mahukunta cewa lallai tabbas abun yana shirin kai makura. Kuma abun da ya kamata mahukunta su ɗauka shine ya kamata su ɗauki izina na cewa wannan ga irin wannan lokaci to tabbas ya kamata ya ɗari ɗari da ita, domin duk lokacin da mutane suka shiga yunwa, suka shiga damuwa, suka shiga takura, har suka kai ga fitowa suna zanga-zanga, to abun da ya kamata a ɗauki mataki na sassauta wannan hali da kuma yanayi da suke ciki. Mun ga abubuwan da suke faruwa a wasu ƙasashe na arewacin Afirka da kuma Gabas ta Tsakiya, waɗanda zanga-zanga kan tsadar ba wai rayuwa gaba ɗayanta ba, wani abu wanda suke gani da alaka da rayuwarsu matuƙa, yau ya kai ƙasashen nan suka shiga wani halin da sun kasa. Idan ka kalli abin da ya faru a Sudan, ai zaka iya cewa kan tsadar fulawa ce kawai wanda ya daga farashin biredi da sauran abubuwan da ke da alaka da fulawa ya sa mutanen Sudan suka fara zanga-zanga, ya kai ga halin da Sudan take ciki yau.
'Yan kwadagon da suka yi fitar kwarin dango sun rakaya a unguwannin Gate, Total Garden, Oje, suna tare da rakiyar jami'an tsaro don hana karya doka da oda. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To Allah ya kyauta, sai mu ce Allah ya samar da sauƙi ga wannan matsala.
To, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafukan mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com, har ma da shafukan mu na sada zumunta. A nan birnin Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 3 da minti 46 na yamma. Yanzu kuma sai shirin na gaba.